Ni da ya Sadam, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Ni da Sadam, littafi na 32. A littafin da ya gabata, littafin 31, mun dakata daidai inda ɗaukar ta ya cak ya nufi bed ɗinta ya kwantar da ita. Yunƙurawa da sauri ta yi ta miƙe, ya danne ta da jikinsa. Kallon juna suke, duk ta yi firgigi da ita. Ta kuma ƙi ta daina kukan, kawai dai sai ya tallafa fuskar ta, ya haɗa bakinsa da nata, faƙat ya kashe bakin tsanya. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Wani lafiyayyen kisi yake mata, yana yi tamkar zai tsinke mata harshe saboda yadda yake kama yana tsotsarsa, sai lumshe ido yake. Yaushe rabonsa da shan wannan gadin garɗin? Ya wani riske ta tam tam tam, ya riƙe fuskanta tam, ya hana ta motsi, yana tsotsar harshenta da leɓuna kamar ma zai san duk ma ya biya fita daga hayyacinsa. Sai ya daka ma haushi ne ya kuma kame ta, lallai ma ya raina mata hankali da yawa. Ganin yana neman ya shige gona da iri yasa ta kudundune shi, ya faɗi kan katifa. Da sauri ya kai hannuwa zai finciko ta, ta buge hannunsa da ƙarfi tana kuka, ta dira daga kan bed ɗin tana gyara rigarta da ta suɓule. Ya kalle ta da birkitattun idanuwansa, kunyar ta yake ji, sai kawai da ya sauko daga kan bed ɗin yana ɓata fuska ya nufi ƙofar fita. Da sauri ta ɗauki kwalayen turarukan da ke kan miro ɗin ta hau jifansa da su. Ya juya yana kallonta tare da gyaɗa kai. Wallahi wannan abun da kai san ma baka burge ni ba, maci amana kawai, kuma in Allah ya yarda Allah sai ya saka mun abun da kai min. Tana masifar kuka take maganar. Kamar zai fita kuma sai ya fasa, ya dawo ya zauna haɗi da dafe kansa, shi kaɗai ya san halin damuwar da yake ciki. Ka tashi kawai ka fice mini, bana ƙaunar ganin ka, ko da na yi maka test ai ba kiran ka ne ba na faɗa maka abin da zan yi ba, kuma ma nadama baka fara yi ba sai nan gaba. A natse ce, zo ki zauna mu yi magana. Ƙin zuwa ta yi, ya ce sai da ke nake magana. A hasale ta ce, ni babu wata magana da zan saurara daga gare ka, kawai dai ka je na barka da Allah. Ya ce okay to, kar ki ƙara kirana da mace amana, sai na kira saboda ka ci amanar soyayyata. A hasale ta faɗi maganar. Miƙewa ya fusace iske inda take tsaye, ya haɗa ta da jikin bango, ya matse jajayen idanuwansa ya zubo mata, suka dinga kallon juna shi da ita. Kar ki sake kirana da wannan suna domin kalmar na yi mini ciwo. Shin wai wace amanar ne ma na ci miki da kike kirana da wannan kalmar? Zan iya yi miki lahani matuƙar ma na sake jin wannan kalmar ta fito daga bakinki. Ni ne zan kira ki da wannan kalmar, amma ban kira ki ba sai ke ne mai rashin kunya ko? Ido jajur ta ce, ka ce me? Ka ce kar na kira ka da wannan suna ko? Ya ce eh, sai ki faɗi abin da na yi. Takaici ya sa hawayenta ya tsananta, ta doke hannuwansa da ke maƙogoronta. Wallahi ba zan fasa kiranka da wannan sunan ba har duniya ta naɗe. Na zauna tare da kai da na tsare maka mutunci na saboda kai, ashe haukan banza nake, kana can kayi aure har da haihuwa. Allah ya isa ban yafe ba. Tsiro mata ido yana kallon ta, jikinsa ya yi sanyi kaɗan. Ya riƙe ƙugu tare da faɗin, wai ke baki san ƙaddara ba ne? Aure na da Harira ƙaddara ce, haihuwar Aslamiya har katse shi ta yi ta hanyar faɗin, ƙarya ne wallahi, ƙaddara ko son zuciya. Ɓata rai ya ce, ni ne nake miki ƙarya ko? Ta ɗauke kai tana shaƙar hanci. Nazarin ta yake kafin nan ya ce, maƙaryaciya kawai, wai ni kike faɗa wa maganar da hankali na ma ba zai ɗauka ba, kina cewa kin tsare mutuncinki, ƙarya kike, ni ban yarda kina da budurci ba. Yawon makaranta ma ya isa ya sa ya lalace gurin. Idan kuma kin yarda da kanki sai ki bari na gwada na gani, ko da ɗan yatsa na ma zan gwada da shi. Idan na saka a gurin na san zai bambance budurwa da bazawara. Takaici kamar ma ya kashe ta, ta matsa ta masa wani kallon banza tare da faɗin, wallahi idan ka yarda kake wannan magana to baka isa ma kawai, ko ka yarda ko baka yarda ba, ko ka yarda da ni ko kar ka yarda da ni bai dame ni ba, tunda dai ni dai na san kaina shikenan. Ni ma yana da kyau na sani na kuma bambance. Da faɗin wannan magana tashi kawai da ya durfafe ta, ta tsorata matuƙa, san ma bata tsammaci haka daga gare shi ba. Ɗaukar ta yi a kafaɗa, ya damƙe mazaunanta, ya jefa kan gado, ya sanya hannuwa ya kashe fitilar ɗakin. Jallabiyar sai cire ya afka kanta, sai ya da ido ya raina fata. Ta yi ƙoƙarin kwatar kanta ta kasa, sai ta fashe masa da kuka tana ba shi haƙuri. Ya ce, ba ke mara kunya ba ne? Ni zan ga inda rashin kunyar taki za ta kai ki. Ƙafafuwanta ya banƙare, ya tale da iya ƙarfinsa.
Ya yage fan ɗin jikinta, ya samu ya sanya ɗan yatsa tsakiyar mai kaurin ya turmutsa mata abun nan nata. Ihu ta faɗa da iyakacin ƙarfinta ta kurma ihun, yayi saurin sanya hannuwansa yana damƙe bakinta. Gunjin kuka take sosai, cinyoyinta ke ƙyarma ƙarƙar ƙarƙar, haka suke ta rawa. Ta haɗa wata uwar zufa, shi kuma ma sai tura yatsansa yake helkwatanta da yake jiƙe da ruwa. Tabbas da gaske yarinyar nan take, abin da yake ta faɗa kenan cikin ran shi, gaban ta tsoke tsam tsam tsam. Dan da ƙyar ma ɗan yatsansa ya samu ya ɗan zuro ɗan ƙanƙanin, duk da cewar ma jiƙe yake da ruwan. Idonta ya jajir, tsananin azaba ya sa ko hawaye ma ya kasa fita idanuwanta. Gashi ya rufe mata baki gam, sai aukin walƙiya da ido kawai take tana mimmishi wani kalan nishi. Jin yadda wasan ya sauya salo ne yasa ta dinga sakin wata ajiyar zuciya hankali hankali, kuma jikin nata ya daina ƙyarma, sai ta hau zira bakinta tana lumshe idanuwa. Sadam yana sane ya dinga wasa da gudun, musamman ma wannan wurin da ke tsokano sha'awa, yana yi a hankali a hankali yana ƙara tura yatsansa, sai kuma ruwa ya dinga bulbulowa yana zuba, abin da ya bashi mamaki matuƙa yarinyar da ni'ima mara misali. Ganin ta daina maƙyarƙyata da buge-bugen ya sanya ya ambaci sunanta a maƙoshi. Shiru ta yi masa babu bakin magana, sosai take jin daɗin abin da yake mata, duk jikinta ya bi ya karɓa. Ke mara kunya, magana nake fa, ya faɗa yana damƙar breast ɗinta da ƙarfi. Zabura ta yi daga fuskarsa kusa da tata tana jin hucin numfashinsa. Kuka ta saka tana ture shi daga jikinta, ya ce na duba na gani kuma ma na tabbatar da maganar ki, sai dai kuma kash bana da ra'ayin haɗa mata biyu, ki haƙuri ki zauna da Sule, idan kuma ba kya so to ki addu'a Allah ya kawo miki wani mijin wanda ya Sadam ya fi ya Sadam da Sule. Yana gama maganar shi ya sauka daga kanta, jallabiyarsa ya sanya ya fice daga ɗakin, gabansa a miƙe kamar ma sandar rake. Yana shiga ɗakin yayi kamar ma ya afka Harira saboda yadda yake jinsa kamar ma ya mutu. Sai da ya daure kawai dai ya faɗa toilet ya haɗa ruwa ya shiga ya yi lamo a ciki yana cizon bakinsa. Lumshe idonsa yayi yana jinta tana ƙara miƙewa, yadda ya dinga zurkuɗa hannuwansa a gaban Saida ya dinga tunanowa da ni'imar gurin. Sai kawai da ya sanya yatsansa da ya yi amfani da shi gurin ya kama tsotsa yana lumshe ido. Duk ruwan ni'imar da yake bushe a yatsansa sai da ya tsotse tas. Inda ka san ma ya haka ya zama ya dinga tsotsar yatsa tamkar yaron da ke neman abincinsa. Hauka iri-iri ya dinga yi a toilet ɗin, wanda har da ƙyar ya yanke shawarar tunkarar Harira, sai kuma ya fasa, san ma baya son shiga haƙƙin mutum. Duk da cewa matarsa ce halalinsa ba zai so ya katse mata baccinta ba. Kawai dai sai ya haƙura ya yi wanka ya fito cikin jikkata ya kwanta rub da ciki yana malale yana mai leƙawa. Shi kanshi ma bai san sanda ma baccin ya ɗauke shi ba saboda yana jin shi wani iri ne. Yana fita daga ɗakinta ta takure jikinta guri guda tana wani irin nishi haɗe da lumshe ido. Babu shakka ya kai ta can ƙololuwar sha'awa, domin a halin yanzu babu abin da take muradi sai shi. Ta ji ta a jikin shi, fatarsa na gogan tata, kana kuma yana tsotsa mata inda yake mata ƙaiƙayi da hannunsa nan. Filo ta runguma ƙam tana ƙara matse cinyoyinta, sai sauƙi ajiyar zuciya take tana neman ɗauki. Da dai abin da ya citira kawai dai sai ta fashe da kuka tana masa Allah ya isa. Da ƙyar dai da maƙyarƙyata ta miƙe domin ta karkaɗe jikinta, har ta yi wanka dai ta fito bata daina ma jin abin da take ji ba. Daurewa kawai take a kudundune, ta kudundune jikinta tana lumshe ido haɗe da addu'ar Allah ya sanya bacci ya ɗauke ta, ta samu sassaucin abin da take ji a cikin ranta. Dukkaninsu haka suka kwana cikin mawuyacin hali, ba ma kamar Sadam da har garin Allah ta'ala ya waye Hajiya bata risina ba, don Hajiya kan ta yi saɓalal. Ba sai ma ɓoyewa yake cikin jallabiya, lokacin da ya zo sai ya dinga daddannewa yana rarrufewa. Ya kasa kataɓus, Harira ta yi ta yi da shi su je su gaisa da su mama, ya ce ta je zai biyo bayanta da abin da zai yi. Haka nan ta ɗauki ‘yarta suka wuce. Kwanciya ya yi lamo jikin har ya soma ma ɗaukar zafi, gashi daga can barak ɗin nasu Habu yana ta kiransa a waya wai ya zo su shirya yadda al'amari zai yi, don suna so su shirya masa ƙwarya-ƙwaryar walima ne. Ya ce su yi komai su gama, ba dole ma sai yana gurin ba. Haka dai babu Kaftin Habu ya haƙura suka ci gaba da shirya wannan al'amari yadda zai kasance a tsakankaninsu. Sai da hakan ma wani irin kallo take wa Hariran, har dai ita Hariran ta fuskanta, don bayan sun gaisa da juna wata magana bata sake haɗa su ba, sai dai duk sanda za ta ɗago kai sai ta ga Sayyidar na hararanta. Jikinta a sanye ta miƙe, Baba Ladi ta ce, ‘yar nan ina za ki je ana hira, wai shin ina ma mijin naki yake ne? Ko kin hana shi fitowa mu gaisa saboda kina kishin mu ko? Cikin yaƙi Harira ta ce, wallahi bacci yake yi, na yi na yi ya tashi, ya ce in ƙyale shi ni in ya shigo Zai shigo shi in ya tashi. Baba ta ce, Allah sarki, kuma sai ki tashi, to tun sai kuma sai ki tashe shi, to tun da dai bacci yake yi ai ke ma ki yi zaman ki mana, ai in kika koma sai ki ta kaɗaici. Harira ta koma ta zauna a sanye, kallon da Sayyada ke mata ne yasa duk jikinta ya sanyi. Kuma gashi wai Baba Harira ta ce wai tunda dai bacci yake yi in ta koma sai ta yi kaɗaici ta zauna a cikin su mana. To kenan ma in yana bacci ma kenan ma in baya bacci kenan ma akwai abin da ake abun nan kenan. Suleiman ne da Anti Luba suka shigo, sai da ta saki fuska tana faɗin, "Anti, barka da zuwa." Ko kallon Suleiman ba ta yi ba, ballantana ma ta masa sannu da zuwa. Luba ta zauna kusa da ita suna gaisawa, suka gaisa da su Baba, sai tsokanar ta suke tana dariya. Mama ta fito daga ɗakinta tana musu sannu da zuwa, har ƙasa Luba ta durƙusa ta gaishe ta sosai. Maman ke ƙaunar Lubabatu saboda tana matuƙar girmama ta. Sule sai zuba ido yake ya ga Sayyada za ta kula shi, ya ji shiru, bata ko kalli ma inda yake zaune ba. Ya ce, "Baby, wai shin yaushe ma za ki koma gida ne? Ki shirya yau mu wuce da daddare, ga Luba nan zaune tare ma da ku har na dawo daga kasuwa, za ku zauna tare." Falon ya yi shiru, babu wanda ya ce masa ci kanka, ganin babu wanda ya kula shi ne yasa ya yi musu sallama ya fita. Anti Luba ta kalli Harira da murmushi a fuskar ta ce, "Hala dai wannan ce matar soja ko?" Baba Marka ta ce, "Eh, ga ta nan yarinyar arziki, soja kam Allah ya haɗa shi da mace ta gari, dama wani hanin ga Allah baiwa ne." Sai da ta ji ciwon kalaman Baba Marka, amma sai ta basa ta ci gaba da hirarta da Anti Luba. Harira dai tun da dai ta ga lokacin sallar azahar yayi sai ta silale ta gudu sashin mijinta, amma ta bar musu asalamiya a gurin. Shigar ta sashin ne ya tayar da shi nan nauyin baccin da ya tayar da shi nan nauyin baccin da ya ɗauke shi, ya yi wanka a gurguje ya nufi masjid da ke cikin gidan. Ko da ya fito ma kai tsaye cikin gida ya nufa. Sai da na jin sallamarsa ta haɗe fuska ta mau. Anti Luba ta hau tsokanarta da faɗin, "Mu riga da mun ci gumba da wainar gero, sai kuma ma ka dawo, gaskiya mu kan ma ba mu ji daɗi ba." Ya ce, "Malama, sai kin riga ni ma mutuwa, komai abunki, ni nan ba yanzu ba sai na sha miya na faɗa miki." Luba ta dinga dariya tana faɗin, "Wato mu muna nan muna kuka da salati, kai kuma kana can sai zabga kiba kake, wallahi babu shakka ka ƙara girma abunka, da alama ma ka samu kwanciyar hankali." Yana miskilin murmushi ya ce, "Dole na samu kwanciyar hankali, Anti Lubabatu, wannan ƙaramar yarinya da kuke rainawa ta iya raino sosai, take kula da ni da buƙatuna wallahi." Sai da ta dinga jin kamar ma ita yake faɗa wa magana, miƙewa ta yi ta bar gurin. Ita kanta Luba sai da jikinta ya sanyi, sai ta sauya maganar suke zuwa wata maganar daban saboda ta fahimci cewar ya sauya zancen. Babu yanda Suleiman bai yi da Sayyada ba kanta tashi su tafi gida, fafur taƙi, sai ma ta fashe da kuka wanda ya janyo hankalin mutane kansu suka nufo ɗakin gaba ɗayansu har Abba. Ganin Suleiman a ɗakin sai ya bashi mamaki, san ma ba san ma san da ya bi ta ɗakin ba. Alhaji Auwal ya ce, "Suleiman, ashe baka ji magana da na faɗa maka ba ko? Me yasa ma kake haka ne? Sai da ba matarka bace yanzu, amma idan kana kokonto kan magana da na faɗa maka, gobe idan Allah ya kai mu zan ɗauko maka Malam Abdul Wahab Abdullahi sai warware maka ya matsayin aurenka yake a halin yanzu." Suleiman ya fusata sosai ba tare da ya tanka wa mahaifin nasa ba, ya kaɗa kai ya ficewa daga ɗakin ran shaɓace. Duk suka bi shi da kallon mamaki. Baba Ladidi kuwa nadama take sosai tunda ta san ita ce ma ta tursasa dole sai da aka ɗaura auren da shi. Auren da ba shi da amfani, kana aka ɗaura shi ba kan ƙa'ida ba kuma. Washe gari kamar yadda Abba ya faɗa to hakan ce ya kasance, ya je har gidan babban malamin nan wato Sheikh Abdulwahab Abdullahi, ya ɗauko shi har gida. Suka taru gaba ɗayansu, malam ya dinga warware musu yadda al'amarin yake a shari'ance. Ba a ɗaurawa macen da mijinta ya ɓata aure da gaggawa har sai an yi tsawon shekaru 4 ana nema, in ba a samu ba to sai alƙali ya warware wancan auren na mutumin da ake nema aka rasa, kana sai a ɗaura wa mace aure wanda muke kira da gaiba. Bayan sabon ɗaurin auren wasu shekarun suka biyo baya ko watanni, shi wancan tsohon mijin ya bayyana, ma'ana ya dawo, to sai alƙali ya ba wa mace daman zaɓar mijin da take so ta zauna da shi zaman aure a tsakankanin mazajen da ta aura. Duk wanda mace ta zaɓa ta nuna ta fi so ta yi rayuwar aure da shi, to sai auren ya koma kansa har abada. Saboda haka Malam Abdulwahabu ya tabbatar musu da cewar auren Suleiman da Sayyada da suka ɗaura to ba su ɗaura shi akan ƙa'idoji da musulunci ya tanada ba. Saboda haka auren Sayyada ko babu wannan al'amari da ya faru babu shi, har yanzu Sayyada mata take a gurin tsohon mijinta Sadam. Alhaji Awwal ya san da wannan Ƙaulin tuntuni jarabar Baba Ladi ce ta sanya duk ya biyarsa abin da zai yi, sai kawai dai ya amince mata da buƙatarta. Amma ya ji daɗi da wata mu'amalar aure bata shiga tsakankanin Suleiman ɗin da Sayyadar ba. Baba Ladidi kuwa har da kuka saboda nadama da ta yi. Sadam kan babu yabo babu fallasa yake lamuransa, baya so ya nuna zumuɗinsa a fili. Mai hali baya fasawa komai sai an yi miskilanci, musamman ma akan Sayyada. Shi kuwa Sule kasa magana yayi saboda tsabar tashin hankali, yana son Sayyada sosai da sosai, amma iyayensa sun kasa yi masa adalci, amma tabbas zai ɗauki fansar abin da Sayyada ta yi masa. Ya san da ta bari ya kusance ta da duk hakan ma ba za ta faru ba, don ma haka shi ma ya ɗauki aniyar ɗaukar fansa a kansu duka. Taro ya watse, kowa ya kama gabansa, aka bar Sule da takaici gami da cizon yatsansa. Ana gobe za a gabatar da walima, Sadam da Kaftin Habu suka shirya tsaf suka nufi Kano domin ɗauko su Jatau domin a gudanar da komai a gabansu. Dama suna waya da Munka'ila, ya shaida masa abin da ke faruwa, don haka ma a shirye ya tarar da su, abinci kawai dai suka ci suka ɗauko hanya gaba ɗayansu. Tarba mai kyau da mutunci da muhimmanci su Abba suka yi wa su Jatau. Aka kewaye su da abubuwan ci da sha. Harira ta dinga murna ganin iyayenta, su ma suka yi murna ganinta. Murmurewa ta yi sosai tamkar ma ba ɗiyar su Harira ba. Haƙiƙa sun yaba da dattijantaka ta su Abba, su ma su Abban sun ɗin yaba da karamcinsu da suka musu. Sosai Sadam ɗin yi musu hidima, ya ba su kulawa matuƙa, ya jima tare da su kafin nan ya kira Habu ya zo ya ɗauke shi suka nufi barak ɗin nasu, wanda a nan za a gudanar da walima da suka shirya masa. Kaftin Sale da ire-irensa sun keɓe kansu guri guda suna ƙananuwan surutai don babu wanda ya tunkari inda su Sadam ɗin suke. Kowa ya ja zogarsa, shi kuma Sadam sam ba sa gabansa, da su da mai ɗaure musu gindin ma, wato General Abba Jadda kenan, wanda ma shi ma a zahiri ya nuna baƙin cikinsa a fili dangane da bayyanuwar Sadam ɗin. Don ko da Sadam ɗin ya shigo ofis ɗinsa su gaisa, da ƙyar ya amsa gaisuwar Sadam ɗin. Sadam da kansa ya fito ba tare da wata damuwa ba. Tsaf suka shirya komai yadda dai ya kamata. Ana ta sanarwa a kafafen yada labarai rundunar sojojin Najeriya ta shirya gangami na murnar bayyanuwar ɗan uwansu, abokin aikinsu da ake zargin 'yan bindiga daɗi sun kashe shi, yana nan raye bayan tsawon shekara da wani abun bayan tsayin shekara ɗaya da 'yan wasu abubuwa. Allah ya bayyana shi, saboda haka suka shirya masa walima domin taya shi murnar dawowa cikin danginsa da ahalinsa. Ranar da za su gudanar da walimar sosai guri ya soma cika da manya-manyan mutane, don su Abba da abokanansa ma duk suna can, Jatau da iyalansa ma suna can. Sai shi uban gayyar da bai tafi ba yana shiryawa. Kaftin Habu ya kira shi a waya da faɗin gashi nan cikin mota zai zo ɗaukar shi, ya ce babu matsala, yana kintsawa ne. Bayan gama wayarsu da Habu sai ya kira Sayyida ya shaida mata cewa ta shirya za su tafi walima tare. Kamar ta ce masa ba za ta je ba, sai wata zuciya ta ce ki je kawai, amma kar ki bashi fuska, ki nuna masa ma ko a jikinki. Ta shirya tsaf cikin doguwar riga ta shadda wanda ma ta ji uban stonework a jiki. Ba ta yi wani makeup mai kyau ba, amma kan ta zuba wani bala'in kyau. Halittun girmanta nan sun ƙara bayyana sosai, musamman ma ƙirjinta da ya masifar cika da dukiyoyin Fulani. Kwankwason nan ya sake buɗewa ya zama wani wurin abun nan da shi sosai kai duk ma inda cinyar mace ya kai ga buɗewa to Sayyada cinyanta ya buɗe, ya bubbuɗe, ya bubbuɗe. Sayyada ta kai duk inda ake nema. Turare ta fesa mara ƙamshi sosai, kana ta yafa mayafi ta nemi guri ta yi zamanta tana jiran kiran shi. Ta can ɓangaren Sadam ma da kanshi ya shirya Harira, saboda ya san cikin manyan mutane za su shiga, maza da mata, san baya so a raina masa mata. Ya shirya ta tsaf cikin wani material mai uban kyawu da tsada, ya kuma taya ta shirya baby a salamiya. Sosai suka yi masa kyawu, ya kasa hakura ya rungume su gaba ɗaya, ya fiddo da wayar shi ya dinga ɗaukar su hoto. Yana sanye da kayansa na soja, ya kafa facing cap mai ɗauke da sunansa a sama da kuma ma matsayinsa. Sosai suka yi kyawu matuƙa. Sadam har ya dinga mamakin kyawun yarinyar, ashe dan ba ta samun kulawa ne shi yasa. Wayarsa ya kira Sayyada, wayarsa ya kira Sayyada cike da shan toka, ya ce idan kin shirya ki fito muna jiran ki. Bata ce masa komai ba, ta kashe wayar ranta a ɓace. Wannan shan kunun da yake in zai yi mata magana yana ɓata mata rai, amma babu komai, za ta bi shi in ta gama wani abu da bai yi mata ba sai ta dawo gida abunta. Akan idonsa Kaftin Habu ya shigo da mota cikin gidan, sai da ya tabbatar da ya shige sashin Sadam ɗin sannan ya fita daga maɓoyarsa. Hannunsa Sai da ya tabbatar da ya shige sashin Sadam ɗin sannan ya fito daga maɓoyarsa, hannunsa riƙe da wani abu kamar almakashi ya nufi inda motar take ya kwanta ƙarƙashinta. Ko me yake oho, sauri sauri ya yi abin da zai yi ƙarƙashin motar ya fito hannunsa duk baƙi ƙirin da datti, da sauri ya bar gurin. Su suka fito cikin walwala da farin ciki. Kaftin Sale sai ɗaukarsa a hoto yake cikin iyalansa, shi kuma sai murmushi yake mai yafi wannan daɗi. Lokaci guda Allah ya masa ta goma shi, matansa biyu gashi duk 'yan ƙananuwan yara. Allah kenan babu yadda baya tsara lamarinsa. Kaftin Habu ya buɗe masa motar yana faɗin ka fara shiga kafin su shigo. Ya sunkuya da niyyar shiga motar sai kuma ma ya fasa ya tsaya yana nazari kafin ya ce Habu na yi mantuwa ina zuwa don Allah. Kafin Abun ya ce wani abu tuni ya juya da sauri ya nufi sashinsa suka bi shi da kallo har ya ƙure maganinsu. Ƙaramar bindigarsa ya ɗauka ya gyara ta sosai ya tabbatar da lafiyarta kana ya zuba mata bullet ya zura aljihu ya fita a gaggauce ya shiga motar Kaftin Habu ya zauna gurin tuƙi ya ja mota suka fita. Mai gadi na ɗaga masu hannuwa. Sai da suka hau titi sosai Habu ya ce jama'a fa sun cika gurin nan har da wanda ma ba kai tsammani ba ga 'yan jarida kamar me. Sadam ya ce ka san wasu mutanen fa ba wai walimar ce ta kawo su ba wasu munafurci ne amma dai kun sanya matakan tsaro sosai a gurin ko? Kaftin Habu ya ce ƙwarai kam su Kaftin Salim da Nura suna bakin ƙofar shiga insha Allahu babu matsala. Motar ta yi shiru babu wanda ya sake magana. Sadam daurewa kawai kusancinsa da Sayyada ya haifar masa da matsananciyar kasala. Daurewa kawai yake shi yasa ma bai ma kalli inda take ba. Ita ma tun gaisawa da ta ratsa a tsakankaninsu babu wani abu da ya sake ratsawa. Ballantana Harira kuma da ta zama 'yar kallo duk da dare ne hakan ma bai hana ta kallon gurin ba. Ya salam suka faɗa a tare lokacin da motar ta cije tsakiyar titi ta ƙi yin gaba ballantana baya. Sadam ya ce ya aka yi ka ɗauki motar da ka san bata da cikakkiyar lafiya. Habu ya ce haba dai motar nan ƙalau take wallahi kamar ma baka san shirin ƙarfe ba sharrin ƙarfe ba. Ai shi ƙarfe ba ruwansa da wai wannan yana da lafiya ko bai da lafiya lokacin da wani abu ya tashi faruwa zai faru ne kawai. Bari dai na duba na gani. Sai ya buɗe motar ya fita. Sadam ya ɗan ja tsaki haɗe da duba agogon hannunsa 9 da wani abu na dare. Abun da aka ce 8:30 za a gudanar da komai amma har 9 ta wuce ya san jama'a na can na jiran shi. A hankali ya kai idonsa kan Baby Asalamiya da ke kusur-kusur hannun mamanta. Ya shafa fuskar ta haɗe da manna mata kiss a goshi ya kalli Harira da faɗin ki bata nono kar ta fara wannan kukan nata. Ta ce to. Ta fara ƙoƙarin ciro nonon shi kuma ya ɗauke kansa ya kalli Sayyada ballantana. Ya ƙi kallon Sayyada ballantana ya kula ta. Kaftin Habu ya shigo motar yana faɗin wata ƙusa ce ta kwance amma na murɗe ta. Ya kunna motar yana mirza steering a guje ta fafara sai suka gigice dukkaninsu suna salati. Saddam ya dinga faɗin Habu kashe motar nan bata da lafiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habu na ta ƙoƙarin ganin ya tsayar da motar abun ya gagara kamar ma sake kwancewa take sai tafiya take da ƙarfin gaske inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da suka iya faɗi kenan lokacin da motar ta yi yar hantsile ta hantsile can ƙarƙashin wani rami motar ta jirkace ƙasan ta fara ci da wuta. Cike da jarumta ya doke murfin motar da ke kusa da shi ta buɗe a gigice ya jawo Saida da ke sume. Ya sanya hannuwa ya jawo Harira da rabin jikinta ke ciki da wuta ita ma bata san mahalin da take ciki ba. Baby Asalamiya babu abun da ya same ta cikin hukuncin Ubangiji sai tsanyar uban kuka take. Ya ɗauke ta haɗe da rungumo ta kam ya zagaye mazaunin Kaftin Habu kanshi a kife kan steering motar ya sanya hannuwa a ɗimauce ya ɗago shi. Kanshi ya fashe sai zubar da jini yake jiki na ƙyarma ya zaro shi daga motar ya aje shi a gefe guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kalmar da yake ambata kenan wacce take amsa kowa. Hakan ya janyo hankalin su Kaftin Sale suka durfafo gurin dama suna laɓe duk abin da ya faru a idonsu suna bibiyar su. Suna isowa gurin sai suka soma harbi a gurguje ya samu mafaka ya ɓoye tare da 'yar shi. Bindigar sai fito da ita ya gyara ya lamfo yana jin sawun tafiyar su kusa da shi ya saita bindigarsa ya sakar ma harsashi a gwiwa a take Sale ya faɗi a gurin yana kururuwa bindigar da ke hannunsa ta yi nata gudun. Sadam ya sake sakar ma masa harsashi a ɗaya gwiwar tashi kafin ki ce kwabo Sale ya fice daga hayyacinsa jini sai tartsatsuwa yake a gurin sai da ya ga ya daina motsi sannan ya fita. Su kuwa sauran abokanan Sale na jin ihunsa suka durfafo gurin ganin shi kwanci ma Yana kwance cikin jini na tsartuwa ƙafafuwansa, sai al'amarin ya ba su tsoro, sai kawai dai suka yanke shawarar guduwa. Take suka juya da gudu za su bar gurin. Sadan ya fito ya saita bindigar sai ya sakar musu bullet a ƙafafuwansu. A take suka dinga faɗuwa yana harbi ɗaya bayan ɗaya a gurin, dama su uku ne. Ya ƙarasa inda suke a Salami yana kafaɗar shi sai faman ihu take, yana zuwa ya fara haska su da wayar shi, suna kwance sai ihu suke yi da riƙe ƙafa. Lokacin da idanunsa suka yi masa tozali da ɗan uwansa Sule a cikin mutanen da ya harba, sai da ya kusa faɗuwa saboda firgici. Ya ce, Suleiman, me ya haɗa ka da aikin soja? Me ya alaƙar ka da su Kaftin Sale? Wasu shahararrun hawaye suka shiga gudana a kumatun Sule. Baki na rawa ya ce, ƙarshen tika tiki tik, tabbas ƙaryar fure take bata ‘ya'ya. Da faɗin wannan magana tashi sai ya zube a gurin alaman babu rai a tare da shi. Sadam ya gigice matuƙa ya dinga salati yana kiran sunan Allah, wai shin me ke faruwa ne? Wayar shi ya ciro ya kira Abba da sauran waɗanda za su bashi taimako, ya faɗa musu halin da ake ciki. Kana ya koma gurin iyalansa yana duba su. Lokacin da Sayyada ta dawo hayyacinta sosai take kuka ganin yanda wuta ta cinye rabin tufafin da ke jikin Harira, abunka da material, cinyoyinta duk sun bi sun ƙone. Kuka take tana kiran sunan Allah haɗe da kiran sunan Hariran. Ta. Allah ka raba mu da aikata aikin da na sani, Allah ka raba mu da sharrin zuciya, amin. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, amma kan akwai matsaloli a cikin ƙasar mu nan, Allah kuwa. Wai su ‘yan adam yaushe za su bar mu ‘ya'yan adam mu huta ne? Wai mu ‘yan adam yaushe za mu bar ‘ya'yan adam su huta ne? Me yasa kuke haka ne ‘yan adam? Don Allah don annabi ɗan adam ka canja halinka ka zama mutumin ƙwarai na, ka ji ko?